Albagawi. Danganta shi zuwa ga Bagawi danganawa ce zuwa ga garin Bagh ko kuma Bagshur, wanda a yanzu garin yana cikin ƙasar Afghanistan. Ina fata an gane. A wancan zamani yankin garinsu ya fada cikin yankin ƙasar Iran, amma a yanzu garin ya fada cikin ƙasar ainihin wato Afghanistan. Ana danganta shi zuwa ga Ashafi'i ba don yana da takalidanci da mazhabin Shafi'i ba, sai don inda aka haife shi ya taso an tarbiyyance shi ne a bisa mazhabin Shafi'iyya. Allah maɗaukakin sarki ya ji kan Al'imamul Bagawi, Allah maɗaukaki ya gafarta mishi. Yanzu mun kawo duk abubuwan da suka danganci sunan shi da sunan iyayen shi da kakannin shi, sai abin da ya shafi alkunya shi. Kamar yadda ka ji na fara ishara, dukkan malaman da suka yi tarihin shi, alkunyar dai da ya shahara da ita ita ce Baban Muhammad. Dangane da laƙabi kuma, to yana da laƙuba masu yawa. Kun dai ji irin dandazon 'yan bidi'an da suka kewaye shi, kun ji kuma irin tarin malaman Ƙur'ani da sunna da ya taso cikinsu. To saboda wannan aiki da ya tayamma na rubuta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama da ruwaito ta da sharhinta da yaɗa ta, sai zama malaman zamanin shi da ɗalibai su ne mishi ainihin wato laƙubba iri-iri. Daga ciki dai suna ce mishi Muhyis Sunna, suna ce mishi Rukunuddin, daga ciki suna ce mishi Zahiruddin, suna ce mishi kuma Kami'ul Biɗa.